Uwar marayu wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ta da ɗiya wanda kuma aka ta aka batta. Malam Bahaushe na cewa waƙa daga mai ita ya fi na sai mu ji ga bakinta. Hajiya, mi sunanki?
Sunana Hassana.
Hassana, tun yaushe aka bar miki marayu?
To yanzu dai shekara 3.
Shekara 3. Cikin shekara 3 nan, Hassana, ya bar miki wasu ɗan ƙaddarori da ake gudanarwa da ake ɗan sarrafa na yau da gobe?
To, alhamdulillah, gaskiya sai dai godiya ga Allah. Saboda bawan Allah nan dai ko da yaka tahiya jinya ta canja abun da yake riƙe da shi. Sai dai muna gode ma Allah saboda shi bakin da Allah ya tsaga ya ci sai ya ci, sai dai a ci da wahala.
Haka ne. Akwai wasu 'yan uwa da suke ta taimaka miki da tarbiyyar yaranki da kuma abinci na yau da gobe?
Gaskiya ba ni da su, malam.
Kamar 'yan uwa nashi na ɓangare ne ko na naki?
To gaskiya 'yan uwan shi ba su taɓa taimako man da komai ba tun da ya rasu. Magana na gaskiya.
To nan kina cikin gari kike, ba kamar daji kike ba, zama da mutane, al'umma annabi, idan ba a rasa wasu masu ɗaiɗaiku masu kawo miki gero, masara, musamman irin wannan lokaci na watan Ramadan don a sassauta muku raɗaɗin maraici. Ban sani ba ko ke samu haka?
Gaskiya to ni dai nan ban samu haka nan ba, malam, zuwa dai ɗauka azumi, amma wani bi in an kai sallah irin haka hidda ko nan ina samu wasu suna taimako mani, amma dai ga yanzu ɗauka azumi gaskiya ba a taɓa bani ba.
To me ke ya kike kina ta da rayuwa na wannan yara?
To wani bi in azumin ya kama ina tura su ga waɗanda suke da wadata abinci suna ansowa muna ci gaskiya.
Kamar irin kunun da ake ɗan rabawa?
Eh, ana yin kunu haka, wasu na dafa shinkafa da waina.
To maganar kayan sallah da sauransu fa?
To kayan sallah wani bi muna samun haka irin waɗanda aka ɗan raba na marayu. Eh, an ba mu.
Malama Hassana, to menene kukanki yanzu, kokenki zuwa ga al'ummar annabi a wannan wata mai alfarma, ko da gwamnati ita ma baki ɗaya, me kike son ga cewa a ɗan muku?
To in dai har Allah Ubangiji ya hore yanzu abun da muka so da shi ai ɗan abun da za mu ci mu samu na azumi. Yanzu dai shi a gaba gare mu takwan. Ka samu na buɗin baki da na sahur. Yanzu dai su a gaban mu takwan.
To yanzu nan me zan ce miki, idan Allah ya kaddara yaran ki kilan ba su da lafiya da sauransu, ko akwai wata asibiti a gajin ki ko kuma wani mutum da za ku kai ma takardar magani, ko haka kuke fama, ko ya abin yake?
A gaskiya ni nan ne radda dai Allah kaddari baban su ya rasu ba a taɓa ɗaukar ma wannan nauyi ko a ce in tai wani asibiti ga takarda ko kuma wani malami wanda zai zuwa ya musu kyauta, sai dai ina ba da kuɗi.
Haka lamar sar kuka ji jawabi daga wannan uwar marayu, halin da suke ciki kenan a wannan yanki mai albarka da kuma yankin da muke ciki na wannan yanki na Magami, inda Allah Maɗauki Sarki ɗaya ya san ire-iren waɗannan halin da suke ciki. Da haka ɗan uwa, me za ka yi alfarma wannan wata mai alfarma mai albarka don taimakawa ga zuwa waɗanga uwayen marayu, ko in ce su marayun kansu? Assalamu alaikum warahmatullahi. Malam Abu, barka da yau. Ya lamura, Malam Abu?
Alhamdulillah.
Malam Abubakar, matsayinka na maraya, kana zuwa makaranta ko?
Eh, ina zuwa makaranta.
Eh, tafiz kake ko kana boko?
A tahfiz nake.
Tafiz kake? Haka ya zo nawa?
Na kai hizo 20.
Hizo 20, Allah sarki. Malam Abu, can makarantar ku ya aka yi kana samun ɗan abincin da ka ci a makaranta?
In je wata ran ana kawo min a gida in ci, wata ran kuma ana bani a makaranta.
Ke fa, sunanki? ‘Yan mata, wace ce?
Rabi'a.
Rabi'atu. Rabi'atu, ya rayuwa a makaranta? Kina zuwa makaranta ku?
Eh.
Ya ake ana samun abin da aka abin nan? Ya aka samu abin da aka samu aka ci?
Wataran ana ba mu, wataran kuma muna samu makaranta muna ci.
To kuɗin makaranta, ina kuka biya kuɗin makaranta ko ya wani ga biya muku?
Kai ka biya mana.
Ina kuka biya muku dai ko? Eh?
Ina muka biya mana.
Masha Allah. Ke yar uwa, mi sunanki?
Fatima.
Fatima. Ana Fatima, ya rayuwa take a wannan gari?
To, alhamdulillah.
Akwai abubuwa da aka nema ba a samu ba, ko komi na kuna iya muku lafiya launi?
To, gaskiya tana bakin ƙoƙarinta.
Idan dai abu bai yi ƙarhinta ba, in dai gashi to gaskiya tana mana. Idan kuma ya yi ƙarhinta sai dai ta ce mai hankuri mu bar mu Allah iko ne.
Kenan akwai wasu lokutan da ba a samu a ci aka za a kwanta.
Gaskiya kuma sai ta ce mai hankuri, komi daga Allah ne.
Kuma sai ku yi haƙurin ku.
Komi ya yi farko sai ya yi ƙarshe.
Ke shekara nawa, Malama Fati?
16.
Shekara 16. Kina boko?
Eh, ina boko.
Aji nawa kike?
JS2.
JS2 kike. Madalla, Allah ya taimaka. Yan uwa masu saurare, kuna ganin da wayannan marayu har da suke zuwa makaranta, wasu ke ɗauke lalurar su, abubuwan da ke ta kai ku yan uwa. Allah ya ƙara taimakon wayannan bayan Allah ya yassare musu lamura baki ɗaya. Allah kuma ya ji kokenmu ya karɓa muna dukkanin roƙon da muke yi ya rabbul alamin.